ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 2 daren 3 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1448, daidai miladiya 2026 in ya inganta. Allah madaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan Ƙofar Gari cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Mun saba muna haɗuwa don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma tare da wani hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Nana a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa a ramma? 194. Da huɗu? To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin irin addu'o'i da ulul albab suka riƙa yi suna roƙon Allah maɗaukakin sarki alkhairai na duniya da lahira. Ya ce, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika. Ya Ubangijinmu, kuma ka ba mu abin da kai mana alkawarinsa, kuma ka aiko manzanninka da wannan alkawari suka isar mana da wannan sako. Wala tukhzina yawmal qiyama. Ya Allah, kar ka tabar da mu, kar ka kunyata mu a ranar tashin alkiyama. Innaka la tukhliful mi'ad. Kai Allah baka saba alkawari. Wannan Addu'a ce, ita ce kuma ƙarshen addu'o'in da ulul albabi suka yi, da suka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ba su abin da ya yi musu alkawari na lada mai gwaɓi idan sun yi imani sun kuma yi aiki nagari. Ala rusulika, alaman tafsiri suka ce wannan ala rusulika ɗin tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, ala rusulika ay alal imani bi rusulik. Ya Allah, ka bamu daga irin abin da kai mana alkawari na lada mai girma idan mun yi imani da manzanninka. To manzannin sun zo sun kuma kira mu, kuma mun gaskata su, mun yi imani da su. Ma'ana ta biyu, rabbana wa atina ala ma wa'adtana ala rusulik. Allah, ka ba mu abin da kai mana alkawari, alkawarin ya zo ta hannun manzanninka. Domin su manzanni su ne jakadu tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bayinsa. Abin da suka zo suka faɗa, su kaɗai ne suke da garanti, kuma su kaɗai ne ya kamata ya wajaba akan bayi su yarda da abin da suka zo da shi su gaskata. Domin su kaɗai ne Allah Maɗaukakin sarki yake magana da su ta irin hanyar da ya zaɓa, ko dai ta wahayi ta hanyar aiko mala'ika Jibril, ko ma Allah Maɗaukakin sarki ya isar da saƙon shi da kansa zuwa ga manzannin domin su je su isar da wannan saƙo su kuma zuwa ga bayin Allah Maɗaukakin sarki. Wala tukhzina, ay la tafdahna wa tudhillana yawmal qiyamah. Al-khizyu shine al-fadihatu wal idlal, kunyatawa, kunyatarwa da kaskantarwa shine al-khizyu. To ya Allah, karka kunyata mu kuma karka kaskanta mu a ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce da Allah madaukakin sarki ya faɗi abin da suka faɗa yawmal qiyama, wannan yawmul qiyama din an sanya ma wannan rana wannan sunar saboda a wannan ranar ne dukkan bayi za su tashi daga kaburburansu su fito, kuma saboda a wannan ranar ne Allah Maɗaukakin sarki zai tsayar da adalci a yawmu qiyamatil adl, ranar tsaida adalci, babu sauran wani abu na zalunci da zai faru a wannan rana. Na uku cikin ma'anoni da suka sa aka kira ranar tashin alkiyama da yawmul qiyama, saboda a wannan ranar ne shaidu za su tsaya a gaban Allah su ba da shaida. To sun roƙi Allah Maɗaukakin sarki kar ya kunyata su a wannan ranar, ranar da za su tashi daga kaburburansu, ranar da za a tsaida adalci, ranar da shaidu za su zo su tsaya a gaban Allah su bayar da shaida ta gaskiya, babu ƙarya, babu dungu ko wani abu na kauciya ko ɓoye shaidar. Duk wanda aka ce ya ba da shaida sai ya bayar. Mai ba da shaida ɗin nan ko da ko gaba ce daga cikin gaɓuɓuwan jikin bawa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun ko bima kanu yaksibun. Wannan rana ita ce ranar tashin alkiyama ɗin. To idan muka kalli wannan ayar, za a samu fa'idoji a cikinta. Fa'ida ta farko, Abinda ayar take isar mana da saƙo, duk wanda zai yi addu'a, wanda zai roƙi Allah, to abin da ya fi cancanta da dacewa da shi shine ya yawaita yabo da jinjina da kirari ga Allah Maɗaukakin Sarki kafin ya gabatar da bukatarsa. Kuma babu abin da za ka yi ka yabi Allah Maɗaukakin Sarki da shi sama da ka yabe shi da sunayensa kyawawa, ka yabe shi da sifofinsa waɗanda su ne mafiya ɗaukakar sifofi, domin waɗannan suna daga cikin hanyoyin shigar da saƙo da kuma karɓuwar addu'a daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kun ga sai da suka ce rabbana tukuna, sannan suka ce wa'atina ma wa'attana ala rusulika. Fa'ida ta biyu, wannan ayar ta tabbatar mana kamalar imanin waɗannan bayin Allah, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta su da cewa su ma'abota hankula ne. Za mu gane wannan domin su sun yi imani da alkawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu. Rabbana wa atina ma wa'adtana. Ashe duk abin da suka yi a rayuwarsu ta duniya na imani da aiki na gari, sun yi ne saboda Allah ya yi musu alkawari na tseratar da su daga kunyata da taɓewa, da kuma shigar da su cikin rahamarsa da samun jin kai da dacewa da gidan aljanna. Fa'ida ta uku da wannan ayar take isar mana shine su manzanni su ne fa kaɗai wasiɗa tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da bayansa. Wasiɗa ta fuskacin me wane a san wane ne Allah, kuma a san menene Allah yake so. Ta wannan fuskar ce manzanni suka zama wasiɗa, ba wai wasiɗa ta fuskacin a kama su a riƙe su, su bayar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ne kaɗai yake bayarwa ba. Idan mutum ya ce shi ya yi riƙo da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, za mu tambaye shi mu ce, wani irin riƙo ka yi da shi? Ce ni na riƙe shi, shi ne wanda zai cece ni, shi nake neman ceto a wurinsa. Sai mu ce ka yi kuskure, ka yi kuskure. Tabbas manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana da ceto, kuma Allah zai ba shi ceto a ranar tashin alkiyama, ya ma ba shi lokaci ake jira. Amma mu sani, ceto a ranar tashin alkiyama tana samuwa ne idan sharuɗanta sun cika. Sharaɗi na farko, babu wanda ya isa ya nemi ceton wani a wurin Allah sai in Allah ne ya pointing ɗin shi ya ce nemi ceton wani in baka. An gane? Wala yashfa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, haka Allah ya ce. An gane? Sannan kuma babu wanda za a ceta sai wanda Allah ya yarda da shi, sannan za a cece shi. Saboda haka duk yarda da aiki tukuru da za ka yi na ibada, to za ka nemi yardan ne a wurin Allah, kuma za ka yi aikin ne ga Allah. A nan gurin sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shigo ya zama wasiɗa, dan shi ne zai gaya maka hanyar da za ka bi ka sami yardar Allah, shi ne zai gaya maka irin abin da za ka yi a matsayin ibada, bautar Allah. Mun gane wannan, jama'a? Da wannan ne muke samun bambanci tsakaninmu da waɗanda ba mu ba. Su sun ɗauki manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a matsayin wasiɗa ne wanda shi kawai za su riƙe su saki Allah. Idan dai sun same shi, to sun sami Allah. Kuskure ne. Kuma babu ma yanda za a yi kai ka sami manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai idan Allah ka bi. A ayoyin da muka karanta a baya a wannan sura, A'a, a cikin wannan sura, suratu Ali Imran, Ma kana Allah, eh wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitaba ko bima kuntum ta'lamuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Baya yiwuwa ga wani mutum Allah ya zaɓe shi, ya ba shi littafi, ya ba shi hukunci, ya ba shi annabta, sannan shi sai zo ya ce wa mutane ku zama bayina, ku riƙe ni, ni in kuka bi ni kuka zama bayina, ni kuma sai in kai ku gaban Allah in ce waɗannan nawa ne a sa su a aljanna. Baya yiwuwa. Duk wanda ka ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsaya masa, to ya tsaya masa ne saboda ya bi shi a tafarkin da ya nuna masa na cewa wannan shine tafarkin Allah. A hanyar da ya ɗora shi a kai ita ce hanyar Allah. Amma idan ba haka ba ne, to shi abin da kake yi na kururuwa da hayaniya, na hargowa da cika wuri da cika baki na cewa wai ku ɗin ku ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba gaskiya ba ne. Domin sharaɗi na soyayya cikakkiya ba wani abu ba ne face da'a. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ka gaya musu idan har da gaske ne ku kuna ƙaunar Allah, to ku bi ni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ake bin shi? Hanya ce guda huɗu: tasdiquhu fi ma akhbar, ta'atuhu fi ma amar, ijtinabu ma anhu naha wa zajar, wa an la yu'bada Allahu illa bima shara. Wannan hanyar ita ce cikakkiyar hanya ta biyayya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari, yi masa da'a cikin duk abin da ya umurni, nisanta da ƙauracewa dukkan abin da ya hana, sannan kar a bauta wa Allah da wani abu sai abin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan bauta ce, ya ce wannan bauta ce, wannan ibada ce. An gane jama'a? To yanzu wane ne zai zaɓi tsarinsa na ibada wanda Allah bai yi umarni ba, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai yi kira a kai ba, sannan ya samu kusanci da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Ai kai ka san ba zai yiwu ba. An gane? Shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani. Fa idza da'aita lahu al mahabbata ma khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtan. Atuhibbu a'da al habibi wa tadda'i hubban lahu, ma dhaka fil imkani. وكذا تعادي جاهدا أحبابه، أين المحبة يا أخ الشيطان؟ Sharaɗin soyayya ta gaskiya ita ce kai muwafaka ga wanda kace kana so din cikin abin da yake so da abin da yake ki. Ka ƙaunaci waɗanda yake so, ka ƙi waɗanda yake ƙi. Idan ka haɗa waɗannan, to ka cika rukunai na soyayya ta gaskiya. Yanzu abin da aka fara a wannan wata na maulidi, a wani babi za a sa shi a wurin Allah? Kuma abin da zai baka mamaki, har a samu wasu masu da'awar ilimi suna ganin wanda baya maulidin nan ma to makiyin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me ya sanar da kai waɗanda ba sa maulidin soyayyar annabi sallallahu alaihi wa sallama ta hana su yi? Dan sun san ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah Sun karanta wannan a hadisi ingantacce. Ta yaya za su karɓi wani tsari, wani salo na addini, na ibada wanda bai samo asali daga gare shi ba? Soyayyar shi ta hana su yin maulidin. Amma inda sun san tabbas wannan abu da ake na maulidi da gaske ibada ce, da gaske soyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, soyayya ta gaskiya, to wallahi da sai dai ku same su a hanya sun yi gaba. Kai, da irin maulidin da za mu riƙa shiryawa a masallacin nan wasa ne? Eh, eh, in aka ba da dama aka ce a yi duk sati, sai mun yi. In aka ba da dama aka ce a yi duk wata, sai mun yi. In kuma aka ce a'a, a bar shi so ɗaya a shekara, wallahi sai mun yi. An gane? To amma ba za mu yi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai ce a yi ba. Babu wani wanda zai zo da wata hanya ta ibada wanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai zo da ita ba, mu kuma mu karɓa daga gare shi. Su ma ɗin muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da su, ya ganar da su, su daina wahala. Tun watannin baya ana ta sayan ganguna, a raba dare ana kiɗa, wai ana rahazal, a layi ana waƙa kamar 'yan nanaye da sunan addini, wai nan duk ana rahazal ne na ranar zagaye. Kai, wannan zagaye Allah ya tsine mata albarka, Allah ya tsine ma shi wannan zagayen albarka. Ya zo da fitina kakaf, ya mai da 'ya'yan mutane makaɗa, ya mai da 'ya'yan mutane 'yan ƙoroso, ya mai da 'ya'yan mutane ɓarayi, domin ana kallafa ma mutane sai an yi ɗinki, sai an kawo kaza. In kana da kaza tana yawo, ka ɗaure ta. Eh, ai ba kowa yake da ƙarfin da zai sai kazar Turawa ba. Ni dai ina baka shawara, awakin ku ku ɗaure, dan za a sace su da sunan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan cin mutuncin addini ne. An gane? Su manzanni tabbas su ne wasuɗa tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da bayinsa. Babu wani wanda yake da wata ɗaya-ɗayar hanya da shi yake samun saƙo daga wurin Allah na kai tsaye na ayi ko a bari sai su. Haka duk wanda ba su ba ne ya zo ya ce maka Allah ya sanar da ni, wai ana musu ilhama, maƙaryata. Ba wata ilhama. In an maka ilhama, to ai maka ilhama da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi. In a mafarki ka gani, ka ga abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kafin ya bar duniya yayi umurni a yi, sai mu yarda da wannan ilhamar mu ce gaskiya ce. Sai mu yarda da wannan ilhamar, wannan mafarkin mu ce gaskiya ne, domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umurni da ayi wannan aiki. Amma ka je ka zo da wani abu can daban, ba a san ma a ina ka kwaso ba, a Kiristanci ka kwaso shi ko a Yahudanci ka kwaso shi, ka zo ka kawo mana ka ce wai a mafarki ka gani, wai Annabi ya ce ka yi. To shin bai gama cika saƙon Allah da isar da saƙon ba ne ya dawo maka a mafarki ya ƙarasa maka naka? Bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akwai takaici jama'a. Kun ga yau karatun ba a usulubin ba ko irin abubuwan da na gani a ranar yau sun taɓa ni ƙwarai da gaske, na irin wannan baɗalar na haɗa maza da mata, na kaɗe-kaɗe da raye-raye, na ɓarna da sunan addini. Ya Allah, ya Allah, Ka shiryar da waɗannan bayi naka. Ya Allah, karka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Amma ko shakka babu wannan ganganci ne wallahi. Manzanni wasiɗa ne tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bayansa. Domin gashi mun ji sun ce rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika. Ya Allah, ka ba mu abin da kai mana alkawari akan imani da biyayya ga manzanninka. Mun yi imani da su kuma mun yi biyayyar a gare su. Ya Allah, ka ba mu wannan abin da kai mana alkawari. Ya Allah, ka ba mu wannan abin da kai mana alkawari a harshen a hannun manzanninka suka zo suka ce mana kayi alkawari. Kenan ba su ne Allah ya gaya musu ba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi kadai ne mai wannan mandate ɗin. Idan kuma ba shi bane, ba wanda ya isa Allah ya gaya mishi ka gaya ma bayi su yi kaza su yi kaza a matsayin ibada ko addini wanda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai zo da shi ba. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta huɗu, wannan ayar ta nuna cewa ashe Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanni da yawa zuwa ga bayin Allah. A ina za mu gane haka? Suka ce ala rusulik, ba su ce ala rasulika ba. Ya nuna cewa kowace al'umma akwai manzon da ake aika mata. Wata al'ummar ma akan aika mata da manzo guda biyu, kamar Banu Isra'il an aika musu Annabi Musa, an kuma aika musu annabi Harun, dukkansu manzannin Allah ne. An gane jama'a? Fa'ida ta biyar, wannan ayar ta tabbatar mana waɗancan masu hankalin sun yi imani da ranar lahira, kuma sun yi imani da abin da mutane za su haɗu da shi a ranar lahira ɗin na ƙasƙanci da kunyata da taɗewa idan har ba su bi Allah sun yi riƙo da sunnar manzonsa ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wala tukhzina yawmal qiyamati. Sun yarda akwai waɗanda za su shiga cikin kaskanci da wulaƙanta da tabewa. Suka ce ya Allah, to mu kar ka sa mu a cikin su. Bayan a baya sun ce wa tawaffana ma al abrar. Kaga a can sun roki Allah kyakkyawan cikawa da kuma tashi cikin manyan mutane. A nan kuma sun roki Allah tsarewa da karewa daga kaskanci da kunyata da taɓewa a ranar lahira. An gane wannan jama'a? Fa'ida ta shida, tsoron faɗawa cikin azabar Allah wannan baya nuna cewa dama mutum ya san shi mutumin banza ne. Kai kusan ma wanda suka fi tsoron azabar Allah su ne waɗanda suka fi kowa ɗa'a da biyayya ga Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗa a ayar suratul mu'minun, wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta ce Allah ya ce wallazina yu'tuna ma atau, da waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa, wa qulubuhum wajilatun, zukatansu suna firgice a tsorace, annahum ila rabbihim raji'un, sun san za su koma ga ubangijinsu. Tace waɗannan mutanen su ne masu aikata ayyukan sako, masu yin zina, masu yin sata, masu yin ayyuka na barna? Yace mata a'a, yake yar Siddiq, su ne bayin Allah na gari, masu aikata ayyukan da'a, masu biyayya, kula da sallah, kula da azumi, fitar da zakka, biyayya ga iyaye, kyautata wa makota da sauran dukkan ayyuka na biyayya suna yi, amma suna jin tsoron kar ya zama sun yi ba a karɓa ba.
An gane jama'a? Kullum mutumin kirki yana bin Allah ne sau da ƙafa, kuma yana raina abin da ya yi na ibada. Mutumin banza kuma yana saba wa Allah ne kuma yana wa Allah gori. An gane? Ke sa bayin Allah idan ka bibiyi tarihinsu a haka za ka same su. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sahabbai suka ce, laqad shibta ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kayi furfura, kayi saurin furfura ya ma'aikin Allah. Sai ce, shayyabatni hudun wa akhawatuha. Tashin hankali da ke cikin suratu Hud da surori 'yan Makka 'yan uwanta su suka sa ni furfura. Tsoron Allah, Allah ya gaya mishi a suratu Hud ya ce, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir wa la tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Waɗannan ayoyin su suka hana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sukuni. Su suka sa shi yake kwana ya tashi cikin tsoro da fargaba. Wa ya kai shi yawan ibada? To amma Allah ya ce ne fa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Ka tsaya ka daidaitu yadda Allah ya umurce ka, da kai da dukkan waɗanda suka tuba suka yi imani da kai. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya san kansa. Duk abin da Allah ya umurce shi, Allah ya hore mishi yadda zai yi, ya yi wannan abin. To amma sai aka ɗora mishi wa man taba ma'aka. Ai fastaqim kama umirta guda biyu ne a Alƙur'ani. Akwai wata ayar a Shura, fastaqim kama umirta wa la tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitabin wa umirtu li'adila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Wannan ayar ta cikin suratu Shura bata ɗaga hankalin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda waccan ayar ta cikin suratu Hud ta tashi hankalinsa ba. Domin nan duka umarnin shi aka yi ma, to ya yarda zai ɗauka in Allah yarda. Amma a nan an yi mishi umarni da kuma umarnin da aka yi wa al'ummarsa da suka yi imani da shi. In ya san kanshi, ya san sauran bayi ne. An gane jama'a? To bayin Allah kullum cikin firgici suke, cikin tsoron Allah. Don haka kasancewar ka ga mutum kullum yana cikin tsoron Allah baya nuna cewa shi mutumin banza ne, a'a, yana nuna cewa shi waye? Nagari ne, mutumin kirki ne. Wannan shine tadar magabata na ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a haka ya rayu. Abubakar radiyallahu anhu a haka ya rayu. Umar a haka ya rayu. Usman a haka ya rayu. Aliyu a haka ya rayu. Sahabbai a haka suka rayu. Tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, har malamai da suka zo a baya nagarin. Ku ga al-Imam Shafi'i, har shi jibi irin hidimar da yawa addini, sai da ya zam saboda hidimar da yawa addini akwai mazhaba guda ta Shafi'iyya. Ya kai matakin da a addini ana reference da shi da fatawarsa. Amma idan ka ji irin maganganun da yake yi, yana gani shi ba komai ba ne, shi ba kowa ba ne, shi bai ma yi komai na alheri ba, ya kuma yi barna da yawa. Haka suke.
Yace uhibbu salihina wa lastu minhum wa arju an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina ƙaunar mutanen kirki duk da ni bana cikin su, ni ba mutumin kirkin ba. Ina roƙon Allah ƙaunar da nake musu, wannan ƙaunar da nake musu ta sa ya zam sanadin samun ceto na. Amma bana ƙaunar masu aikata ayyukan sabo, duk da cewa ni da su duka hajar mu iri ɗaya ce. Ka ji al-Imam Shafi'i. Ku kalli al-Imam al-Qahtani, Allah ya ji kansa da rahama. Yace wa nasharta li bainal anami mahasinan wa satarta an absarihim isyani. Wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani wala a'radu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin bihawani, lakin satarta ma'ayibi wa mathalibi wa halumta an saqti wa an tughyani, falaka almahamid wal mada'ihu kulluha bi khawatiri wa jawarihi wa lisani, ولقد مننت علي ربي بأنعم مالي بشكر أقلهن يداني. Yace ya Allah, cikin ni'imomin da kai min, kai ne ka yada nagartata da kyawawan ayyukana a tsakanin bayi, kuma irin ayyukana na sabo da barna ka ɓoye, baka bari sun ji ba, baka bari sun gani ba. Yace irin yadda nike, wallahi law alimu qabiha sarirati, da sun san irin lalacewa, ɓaci da munin da ke cikin zuciyata, la abassalama alayya man yalqani, da duk wanda ya haɗu da ni ko sallama ba zai iya mun ba saboda kyamata. Haka mutanen kirki suke. Saboda haka waɗannan da suka ce wala tukhzina yawmal qiyamati, ya nuna irin tsoro da suke yi na abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Haka yake. Abubakar ne fa yake cewa shi fa ya Abubakar, saboda rashin sakankancewa da shantakewa, ya ce wallahi inda zai ji kafarsa guda ɗaya a gidan aljanna ba zai samu natsuwa da kwanciyar hankali jin cewa ya tsira ba sai ɗayan ta shigo. Haka mutanen kirki suke jama'a. An gane? Al'imamu Ahmad a ƙarshen rayuwarsa, a ciwon ajalinsa ya suma. Iyalansa suka ga alamun kawai gargara ake, suna laƙana mishi kalman shahada, yana la ba'adu, yana cewa ina tukunna. Hankalinsu ya dubu ya tashi, suna ta kuka, suna ta kuka. Sai ya farfado, sai gansu suna kuka, ya ce kuna kukan mene? Dan zan mutu kuke kuka? A kaina ne farau? Ko ku ki ko ku so zan tafi. Suka ce ba mutuwar ka ce ta ɗaga mana hankali ba, amma mun ga irin yadda ka rayu wurin da'a da biyayya ga Allah, amma yanzu gashi kana gargarar mutuwa, muna laƙana maka la ilaha illallah kana la ba'du. Yace ba da ku nake ba, ni ban ma san kuna faɗan haka ba. Ce dan ne yake zuwa mun ya ce kai Ahmadu, Ahmad, ka gagare ni, shikenan zaka mutu ka shiga aljanna, ka riga ka fi ƙarfi na. Ina ce mishi a'a tukuna, sai na mutu da imani na tukuna sannan na gagare ka. Sai dan ya zo yana ƙoƙarin sa mishi ya ji cewa shi wata tsiya ce, ya mutu da wannan Allah ya kama shi da wannan laifin. Ni kuma yana a'a. A an kare suke waɗannan bayin Allah, cikin tsoro da fargaba suke game da sabawa Allah Maɗaukakin sarki. Yasa duk matakin da suka kai na ɗaukaka musulunci a duniya suka kai shi a haka. Wallahi, wallahi, da za mu yi riko da irin yadda suka rayu, komai sai ya bi mu. Wallahi komai sai ya bi mu. Amma muna yawan saba wa Allah. Sannan Muna yawan amintuwa da jin cewa mu mun kai, mu mun yi, mu mun isa, mu mun dace. Ka ji matsalar mu. Ga yawan sabo, ga kyautata ma kai zato. Su ko ga yawan da'a, ga tsoro da fargaba da ɗaukan matakai na taka tsantsan. Haka suke. Shi yasa a duniyance suka gagara. Wai ba ku ji labarin hadisai ba masu tarin yawa da ya nuna matsayin waɗannan mutane a duniya? Ku tuna da Sa'ad Ibnu Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda. Shine jagoran rundunar yaƙin Farisa a wannan lokaci. Da suka kora Farisawa, suka tsallake kogin Dijla a Iraki, sun gina gada, sun gina kwale-kwale masu yawa. Ashe sun yi ne don amfanin kansu. Da yaƙi yayi yaƙi, aka koro su, sai suka zo suka ƙetare gadan, suka hau kwale-kwale, suka ƙarasa ƙetarawa, suka rusa gadar, suka kuma huhuda kwale-kwalen duka, suka natsar da su a ruwa. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo da rundunarsa, za su je yaƙan makiya Allah. Ya ga abin da suka yi, ga kogin Dijla ya kai ya komo. Ya ce, me kuke gani ne, ayyuhal qaum? Ya tuntuɓi sahabbai, suka ce, kwamanda, mu ɗin nan bayan Allah ne, aikin Allah muke yi. In Allah ya san da gaske muke yi, wallahi ba zai halakar da mu ba, mu taka ruwan mu wuce. Kuma wallahi suka taka ruwan suka wuce, yadda ka san suna taka tandarkin ƙasa ko dutse, babu kofatan doki ɗaya ko raƙumi ɗaya da ya nutse. An yi wannan a tarihin musulunci. Umar ibn al-Khattabi, saboda samun yardar Allah, wasiƙa ya rubuta, ya ce aje a kai ma kogin Nil, River Nile da suke cewa. Domin Misrawa a wannan lokacin, a lokacin maguzanci, suna da wata al'ada ta maguzanci, al'ada ta arufin Nil. Duk shekara idan lokacin aikin gona ya yi, suna yin zaɓe na sarauniyar kyau, wacce aka tabbatar aka zaɓe ta, aka tantance ta fi kowa kyau, za a caɓa mata ado da bata taɓa ganin irin shi ba. Za kuma a ɗora ta akan doki, a raka ta da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, in an je za a jefa ta a kogi. Ita ce amaryar kogin Nil. In aka jefa ta a kogi, kwana ɗaya, kwana biyu, kawai sai kogi ya kawo ruwa, a samu ruwa ya wadata a yi noman rani da za su ciyar da ƙasa. Haka suke. Amr ibn al-As radiyallahu anhu, shi Umar ya aika a matsayin kwamanda, ai shine gwamnan shi a Masar. Shekara yayi bayan Masar ta koma ƙarƙashin daular musulunci, da yawa sun musulunta, waɗanda kuma ba su musulunta ba aka ce ba za su yi wani abu ba sai da izinin gwamna. Suka zo suka ce, to mu duk shekara ga abin da muke yi, ga kuma fa'idan da muke samu, muna neman izini. Amr ibn al-As ya ce not approved, ba yadda ba, wannan ya saba wa shari'ar Allah. Ka ce to tunda an ce ba za a yi ba, shikenan mun haƙura. Ce ko kun yi wannan ko ba ku yi ba, Allah Maɗaukakin sarki in yi nufin azurta ku da ruwan da za ku yi noma za ku yi, ba za a jefa makogi mutum ba. Shikenan. Da lokacin ambaliyar ya yi, sai kogin Nil ya ƙi yin ambaliya.
Suka dawo suka ce an fara shiga yunwa, ga halin da muka tsinci kanmu a ciki yanzu, ina mafita? Ka ce abin da aka saba na al'ada kar a yi. Ya rubuta wasiƙa ya aika wa Amirul Mu'minina Umar a Madina. Amirul Mu'minina ya karanta wasiƙa, ya rubuta wasiƙu guda biyu. Ya ce wannan kogin, ai wannan wasiƙar ta Amr ibn al-As ce. Ya rubuta mishi, ina tabbatar da kai akan matakin da ka ɗauka ka yi daidai, ba gudu ba ja da baya, a haka za a tafi, ba za a sake ɗaukar rai a jefa ma a ruwa ba, wannan Allah ya hana, ba za a yi shi ba. Ya rubuta wasiƙa ta biyu, ya ce kuma a tare da wannan wasiƙar akwai wata wasiƙar ta biyu, ba taka ba ce, ta kogin Nil ce, ka je ka bashi. Amr ibn al-As ya karanta wasiƙar sa ya gani, ya ɗauki ɗaya wasiƙar ya je jefa a kogin Nil. Umar ya yi bayani ne a taƙaice, ce in kunta tafidu fala tafid, wa in kana Allah huwa alladhi yaj'aluka tafidu nas'alu Allah fa nas'alu Allah an yaj'alaka tafid. In kai ne a ƙashin kanka in ka ga dama kake ambaliya kai kogi, daga yau kar ka sake yin ambaliyar, ba a so. Idan ko Allah shine mahaliccinka, kai bawan shi ne, shine a bisa zaɓinsa da ganin damansa yake sa ka kai ambaliya, to muna roƙon Allah ya sa ka yi ambaliya. Aiko Amr ibn As yana jefa wasiƙa kawai ruwa ya taso. Haka bayin suke jama'a. To ka riƙa tsoron lahira ba yana nuna kai mutumin banza ba ne. A wannan kamala ce ta imani. Fa'ida ta bakwai. Wannan ayar ta tabbatar da kamalar gaskiyar Allah da kuma ikonsa. Dan a ƙarshe sun ce innaka la tukhliful mi'ad. Rashin saba alkawari yana buƙatar sifofi guda biyu. Sifa ta farko gaskiya. Sifa ta biyu ƙudura, iko na yin abu. An gane? Duk wanda kaga ya saba alkawari, ɗayan biyun nan ne ya sa shi ya saba. Ko dai dama ya yi alkawarin a ran shi ƙarya yake yi, ba zai cika ba. Ko kuma ya yi alkawarin har cikin ran shi da gaske yake yana so ya cika amma ya kasa. An gane? To Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa saba alkawari ba kuma ba zai yi ba. Wannan yana nuna kamalar gaskiyar Allah da kuma ikonsa, innahu ala kulli shay'in qadir. Babu abin da ke gagarar Allah a nan duniyar ƙasa ko a duniyar sama. An gane wannan jama'a? Fa'ida ta takwas. Wannan ayar ta tabbatar mana alkawarin Allah gaskiya ce. Allah kuma baya saba alkawari. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalin shi. Duk abin da Allah ya ce zai yi, to wallahi zai yi. Duk abin da Allah ya yi alkawari, wallahi Allah sai ya cika. Wannan yana ƙara wa al'ummar musulmi sa rai da karsashi da tafa'uli cewa addinin nan sai ya kai duk yanda aka kai aka komo, ba a isa a murƙushe shi ba. Da musulmi yau za mu gane haka, to da mun daina tsoro da zama karnukan farauta na arna. Sai mai abin da addininmu ya ce mu yi, mu bar ma Allah sauran. To amma raunin yarda da wannan, wasu ba ma wai yardan ba ne, a ba su ma sani ba ne, bare su kai matakin yarda. Kuma rashin sanin yana da alaka da yadda suka ɗauki addinin, suke kan tafi, suke digirgire da addinin. Ko ba haka ba ne jama'a? Kaga mutum tun da ya taso ya tashi bai da wani lokaci na ya tsaya ya karatu ya fahimci addinin yadda yake, lokacin shi gaba ɗaya na neman duniya ne.
In ilimi ne na ilimin da za a samu duniya ne. In ka ga yana karatu, to karatun yadda za a samu taro sisi ne, yadda za a yi rayuwa a duniya mai kyau, mai daɗi, mai inganci. Har ma ya riƙa kallon wanda yake karatun addini kamar wani hopeless, ya rasa makama ne kawai ya koma yana karatun addini. Haka ba ake ma masu addini wannan kallon. In yaro ya zo ya ce, "Ni ina son in karanta Islamic studies," ce, "Da Allah, me za ka yi da wani Islamic studies? In kai Islamic studies, wani aiki za ka samu?" Wai ko ba haka ba ne? Me kake karantawa? Ina karanta Arabic language. To me za ka yi da wani Arabic language? To yanzu in ka gama Arabic language ɗin, to wani aiki za ka yi? Kaji, wai wani aiki za ka yi? In ka karanta yaren addini, me za ka yi da shi? In ka karanta ilimin sanin addinin shari'ar, me za ka yi da shi? Wai ba haka ne da yawa cikin wanda ake kallon su a cikinmu matsayin manya, ba irin tunaninsu kenan ba? Wai ba irin tunaninsu kenan ba? Irin tunanin kenan. Su ba za su yi ba, dama 'ya'yansu ba za su yi ba. To wani ma in suka ji zai yi, wai sunan a matsayin manya ne, za a yi mai faɗa. To me za ka yi da wani Islamic studies? Hmm? Hmm? Eh, ana wani caɓe fuska, ana wani basarwa. This is not make sense. Wai ba hankali a wannan tunanin naka. Ah! Wani ɗan uwa ya samu admission, zai je Sudan, je wurin wani a lokacin nan ana ganin babban mutum ne. Ya ce, "To in ka je, me za ka karanta?" Ya ce, "Zan karanta Islamic studies ne, shari'a." Ya ce, "To in ka je, za ka dawo ne ka zama liability." Shi kuma lokacin yana karma-karman neman yadda za a yi haɗa kuɗin tiket ne. Shi ni gaskiya ba zan sa hannuna a wannan abun ba. Sai ga shi da duniya ta yi wani juyin waina. Sai ga shi yana neman wancan ɗan uwa ɗin yana can Sudan. "Dan Allah ka nemo min admission na ‘ya'yana." Wannan ɗan uwan ya zo ya same ni ya ce, "Ka ji wai wane ne yake cewa in nemo ma ‘ya'yan shi admission." Ina zuwa, Allah shi baki sarki. Na ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "To me kake gani?" Na ce, "Haba, wanda kai ya so ya hana ka zuwa don ganin cewa za ka dawo ka zama ɗawainiya. Yanzu ya ce a nemo ma 'ya'yan shi admission, ka tsaya tunani, nemo musu ya ga amfani." Ya ga wancan ɗin Allah ya mai buɗe a can, ya yi karatun, ya kuma samu 'yan canji. Ya dawo gida, ya gina tambasheshen gida, ya dawo Najeriya, ya gina katon gida, ya gina masallaci. Ashe haka abin yake, ana samun kuɗi. Sha sha sha. Allah shi taimaki sarki. Eh. Eh. Eh.
Sun samu wannan domin lokacin da ya je su
Now.
Larabawa wanda muka rubuta na samu ɗaukaka saboda na iya. So wannan sai na zama kamar wani hero mutane da
Now.
To wannan abin shi ke ɗaukar ɗan boko ke ganin cewa to ai ma har ga inda can ɗin
Tushen maganin.
Yau ga shi Western education.
Na musamman ne. Haka yake.
To malam, sai ya kasance ma mu ba mu a wancan karnin gaskiya. Ni kai na ina da wannan.
Na'am.
Amma da Allah cikin rahamar shi ya yi a wancan ya
Tsagwaranta.
Inda ainihin kuma ba a ya dawo. Wannan da muke ganin kamar ke cewa ba a
Ba komai ba ne.
To shi ne komai.
Shi ne kuma. Maganar kenan. Kuma su waɗannan 'yan bokon sun manta da su 'yan boko a nan wanda ba su yi karatun addini ba, da su 'yan duniya a can ƙasashen Larabawa wanda ba su yi karatun addini ba, duka ɗaya ne. Kai, har ma gara nan. Ba a sani, ai jahilci ne. Al'insanu idza jahila shay'an adahu. Shi mutum in ya jahilci abu sai ya faɗa da shi. Amma wallahi har gara gara 'yan bokonmu na nan a wurin nuna ɗan wani concern ga addini akan 'yan bokonsu na can ƙasashen Larabawa. Wallahi sun manta addinin nan ba wuri ba ne. E, wuri yana da tasiri ko shakka babu wurin ka samu dama na kai addini, amma ba wai ƙasa ba. Inda ƙasa ne, Abu Lahabi faɗan Makka ne, yana cikin manyan Makka. Abu Jahal ɗan Makka ne, Baƙuraishe, yana cikin manyan mutane a can, amma sun halaka. Bilal asalin shi ɗan Afirka ne, ba Habashi, amma ya samu ɗaukaka kuma ya tsira a duniya da lahira. Saboda haka fahimtar addinin da gane shi yadda ya kamata yana taimaka ma bawa ƙwarai da gaske wurin ya gudanar da rayuwarsa cikin tsafta da jin daɗi. Kuma wallahi su kansu 'yan bokon da suka kai ƙarshen biro suka karya, sun gane cewa idan suka gama bokon, suka gama aikin, ga kuɗin sun tara, sai kuma su ga to me suke yi? Sai dai kawai a dawo an yi ritaya a zauna ana karanta jarida. Abin ya gallabe shi su ya ishe su. Wanda Allah ya nufe shi da samun wani nasibi ko rabo, sai ya fara tunanin ya kamata ya zo ya fahimci addini. To sai kaga sun koma ma addinin da gaske. Wallahi kaga mutum ya ɗebi manyan daloli ya tafi Sudan, ya je ne kawai ya yi karatun certificate a harshen Larabci. In dama ta samu, yi karatun certificate a harka na Islamic studies, shari'a. Don suka zo can ɗin kuma su nuna su 'yan Najeriya ne, sun cutar da mu, don ɓarin kuɗi suke yi. Lakcarorin ma gaba ɗaya sai kawai mutum ya gaisa da lakcara, ya ji daɗin karatun shi, ya ɗan dunkula daloli a envelope ya miƙa mishi. In lecturer ya koma gida ya duba, sai ya ga albashin shi ne na shekara 3. Ya kasa bacci, ya kasa rufe bakin shi. Duk irin abin da ake yi na ɗaga ƙafa ma ɗalibai da taimako, ba da scholarship a can, sai da ta kai ma an riƙa accepting 'yan Najeriya, banda su 'yan Najeriya masu kuɗi ne. Kallon da ake mana ke yanzu, sun taimake mu ne ko sun cuce mu? To ni dai abin da nake cewa shine, ko shakka babu, Wannan fa'idar tana da matuƙar muhimmanci. Allah baya saba alƙawari. Mu cika wa Allah alƙawarin da muka yi masa, wallahi zai cika mana namu. Na roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga alkhairi, ya tsare mu daga dukkan barna, sharri da fitina, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskanta kafirci da kafirai. Sai mu kwana a nan, idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasinmu na gaba, sai mu tashi daga aya ta gaba, ta ce aya ta 195. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.